Babban arzikin da za ka samu aljanna da gudu yanzu yanzu, in dai Allah ya maka arzikin iyayenka suna nan, ko ɗaya daga cikin iyayen ko kuma iyayen duka, in dai suna nan. Allah ya ce ya yi alkawari ma waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka aikata aiki na ƙwarai, ya musu alkawari, alkawari mai kyau. Lahum, ya tabbatar musu su irin waɗannan mutane, maghfiratun, gafara, wa ajrun azimun, da lada mai girma, ita ce aljanna. Yana daga cikin kyakkyawan ɗabi'a mutum ya zamo mai yafiya akan abin da aka masa. Subhanahu wata'ala yana cewa wal kazimin al ghaiza, ay wal katimin al ghaiza ne wanda suke ɓoye fushi su haɗiye. Wal afina anin nasi, masu yafiya wa mutane. Wallahu yuhibbul musinin, Allah yana son masu kyautatawa. Saboda haka yafiya yana da kyau, mutum ya yafe duk abin da aka maka, ka yafe. Amma in ka yafe, ba shine dole zai zamo a ce kana mu'amala da mutumin ba. Kuma kan mutumin da ya zalunce ka ko ya ha'ince ka, ko da ɗan uwa ne ko wani ɗan uwa, ma'ana wato makwabci ko abokin mu'amala, to kar ka ce wai ka guje shi duka. In an haɗu a gaisa, kai inda wani alherin ka ma ya sadu da shi, amma ba a ce ka jawo shi kusa kuma ka ci gaba da mu'amala da shi ya gane kuma sirrin ka ba. Wannan kuma ka saba ma sunna. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yadugul mu'minu fil jufri marratayn, ba a cizon mumuni, a sari mumuni a rami sau biyu. Wannan sai kai nesa da shi ta wannan gurin, ba zai taɓa sanin kuma yanzu me kake yi ba, me kake sarrafawa, ya rayuwanka yake ba. A'a, amma a gaisa, a yi zumunta, har alherin kama ya je gurinsa, wannan babu laifi. Ina fata an gane. Shi sa Allah ce ya tabbatar musu magfiratun, gafara, wa ajrun azimun, da lada mai girma, ita ce aljanna. Wallazina kafaru, Allah ce kaga waɗannan da suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, wato shine ba su tsaya a kayan shaida da adalci ba, bayan haka kuma ba su ba da hakkokin da ke kayansu ba, ulaika ashabul jahim, waɗannan su ne tsantsan ‘yan wuta. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku bayin Allah waɗanda kuka yi imani, uskuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a kayinku da musulunci. Kaga wannan yana ƙarfafa ayan wancan farko da muka yi. Tuna cewa kai musulmi ne, ka ce alhamdulillahi ala ni'matil islam, na gode ma Allah da ni'imar musulunci da yi mu, na gode ma Allah da ni'imar musulunci da yi mu. Iz hamma qaumun, Allah ya ce lokacin da waɗansu mutane suka yi nufi, su ne Ƙuraishawa, an yabsudu ilaikum aydiyahum, da su shimfiɗa hannuwansu a kayan ku, liyaftaku bikum, dun su fata-fata da ku. Zama suka yi mitin a Darun Nadawa yadda za su yi da musulmai. Allah ce fa kaffa aydiyahum ankum, sai Allah ya kame hannuwansu barin ku, ya zamo ya tsare ku cikin abin da suke nufi da ku mummunan abu, su ya kame ku daga dukkan wani sharrin su. Allah ce to wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, game da Allah ne mu'mine suka dogara. Yana daga cikin jin tsoron Allah, idan Allah ya maka ni'ima, shine sai ka sarrafa ni'iman ta hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Kar ka yadda Allah ya maka ni'ima ka juya ni'iman kuma kana saba wa Allah subhanahu wa ta'ala da ni'imar. Yadda Allah ya maka ni'ima, to ka juya shi, ka sarrafar da ni'iman ta hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala yake son ni'imar, shine ta hanyar biyayya da da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Saboda me yasa? Saboda irin tsare ku da yayi da kame ku da yayi daga barin wato waɗannan mugayen mutane waɗanda suka yi nufin kakkashe ku, suka yi nufin kakkama ku. To ku ji tsoron Allah wurin ba da Allah haƙƙinsa, ku kiyaye hakkokin bayin Allah, ku kiyaye hakkokin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora muku. Ni'imar da Allah ya muku, ku juya shi zuwa ga yin ɗa'a da biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, game da Allah ne mumune suka dogara. Na'am.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا.
وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Subhanahu wa ta'ala ya ce, walaƙad ahazallahu misaqa bani Isra'ila, haƙiƙa Allah ya riƙe alƙawari da ƙabilan Banu Isra'ila. Su ƙabilan Banu Isra'ila su ne Yahudawa, kuma asalin Isra'ilun shine Annabi Yaqubu alaihi salam. Annabi Yaqubu shine Isra'ilu. Kaga Annabi Yaqub ya fito, babansa Annabi Ishaq ne ko? Annabi Ishaq mahaifinsa Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka shi yasa Annabi Ibrahim bai da alaka da Yahudawa, bai da alaka da Nasara, domin jikansa shine Isra'il din. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai zamo ba Yahudi ba, bai zamo ba Nasari ba, shi dai ya zamo musulmi ne, kuma wanda yake kan addinin daidai shine hanifan ma'ilan an kullil adayan, ta karkace daga barin dukkan waɗansu addini. Ita addini ne, addini tsayayya, addinin tauhidi. Kuma Allah ce bai zama yana daga cikin mushrikai ba. To Annabi Yaqub asalinsa shine Isra'il din, Isra'il mai yawan bautan Allah. Abin da ake nufi da shi kenan, Isra'il mai yawan bautan Allah, mutum ne mai tsayayye, mai yawan ibada. Saboda haka sai ake kiransa Isra'il. To Allah ya riƙe alkawari da ƙabilan Banu Isra'ila cikin abin da da a faɗa an jima kaɗan yanzu. Allah ya ce wa ba asna, Allah ce sai muka tayar muka aika minhum daga cikinsu isnai ashara naqiban, wa'yansu wakilai guda 12. Cikin kowane dangi daga cikin wa'yannan ƙabilu aka ɗauki mutum ɗaɗɗaya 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 ɗaɗɗaya. Don baka manta ba, a can cikin Suratul Baqara, lokacin da Annabi Musa ya nemi shayaswa, Allah subhanahu wata'ala ya ce masa ya bugi dutse da sandansa, dutsen ta tsage, sai ya zamo ƙofofin ruwa guda 12 ya bayyana a jikin wannan dutsen. Qad alima kullu unasin mashrabahum, dukkan dangin kowa ya san kabila, kowace kabila ta san gurin da za ta je ta sha ruwa, wata ba ta haɗuwa da wata. To waɗannan su ne nuqaba'u wanda aka ɗauke su guda 12, aka ɗauki a cikinsu kowane wakili aka saka su. Allah ta'ala sai ya faɗa ma waɗannan wakilan, wa qala lahumullahu, sai Allah ya ce musu, amma da ka ga wa qala Allahu ne, wa qala lahumullahu, sai Allah ya ce musu, inni ma'akum, ni ina tare da ku da taimako da nasara, zan taimake ku, zan ba ku nasara, dan agaza muku, dan cire tsoro a zuciyanku, kuma dan sa tsoronku a zuciyan wasu. Amma ga sharaɗin shine, la in aqamtumus salata, wallahi, don wannan lamun ɗin lamul qasami ne, la in aqamtumus salat, wallahi idan kuka tsayi da sallah. Kun ji abu na farko kenan. Duk mutumin da yake tsayi da sallah kuma yake sallan nan don Allah, babu don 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 a ciki na wani, to Allah zai ƙarfafa shi ƙarfafa wanda baka tunani. Na farko, babu abin da zai dinga bashi barazana, saboda shi a kullum na kusa da Allah ne. Wasajidu yasjudu ala qadamayi Allah ne, wanda yake sujada yana sujada ne a kafan Allah, haka Allah ya faɗa. Saboda haka zai samu ƙarfi sosai, babu abin da zai dinga firgita shi, ba zai samu firgici ba. Ya ce la in aqamtumus salata, abu guda na farko kenan, wallahi in kun tsaye da sallah, wa ataitumuz zakata, kuka ba da zakka. To kun ga abu wanda yake da wahala kenan. Kaji mutum ya zo siyasa, kaji wai ya kashe wai tiriliyon. Abin ina jin mamakin wannan. A ce wai mutum zai nemi shugabancin ƙasa ya kashe tiriliyan 16, tiriliyan 16.
Mutum zai ba da gudumawa ma waɗanda suke neman shugabancin ƙasa, ya san za su ci, kaji ya ba su naira biliyan 100, biliyan 100. To da Allah, yanzu a ƙaddara nisabin zakka da ya wuce na ranar Juma'a nan, duk caccanjawa yake yi, wajen miliyan 8 ne da 800, ina jin da wajen kusan goma sha wani abu. To mu ajiye wannan ɗin. Yanzu idan aka ce muka ɗauki miliyan 1 aka kasa shi 40, nawa zai ba mu a ɗauki ɗaya? 25,000. Idan muka shi ne zakkan a ce miliyan 1. Idan aka zakkan miliyan 2, mu bar shi 50,000 ne. Zakkan miliyan 4 100,000 ne. Zakkan miliyan 10 250,000 ne. To zakkan miliyan 40 miliyan 1 ne. Haka ne? Zakkan miliyan 100, miliyan 80 miliyan 2 ne. Miliyan 120 miliyan 3 ne. Ko ba haka ba ne? To abin da yake saka su ba za su iya yi ba, idan kuɗin ya tafi ya tafi, sai ka ga kuɗin zakka yana dawowa su biliyan, sai ga ba zai iya ba da biliyan ba shi. Haka ne, ba zai iya ba da biliyan ba shi sam sam. In ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un alim. Shaydan shi ke muku alƙawarin talauci. Saboda haka shi shaydan yana damuwa da wanda ya damu da Allah ne. Yanzu wani abin mamaki, yanzu idan kana da naira 500, wallahi wani abin mamaki, a cikin 500 ɗin da aka iya ba da naira 200 kyauta. Da aka iya, wani ma zai iya ba da 500 ɗin kyauta kawai, ce je ka kawai, dama ita kawai aljihuna. To amma yanzu in kana da naira 5,000, ba za ka iya ba da naira 10,000, ba za ka iya ba da naira 5,000 kyauta ba. Kai ka riƙe 5,000, ba za ka iya ba. In kana da 50,000 yanzu, ba za ka iya cire 10,000 a 50,000 ka kyautar ba, ba za ka iya ba. To shine ash-shaytanu ya'idukumul faqara. Wannan haka ne. To kaga daga cikin ka'ida na biyu ya ce wa ataitumuz zakata, kuka ba da zakka. Kuma sai ki ce wa amantum bi rusuli, kuka yi imani da manzannina. Yin imani da manzo shi ke tabbatar maka da cewa ko ke baka daman karɓan duk abin da manzon ya zo da shi, da yadda da dukkan abin da manzon ya zo da shi. Wa'azzartumuhu, kuka taimaki manzannin nan wajen me? Gwagwarmaya wajen yaɗa wannan musulunci. Wa aqraltumullaha qardan hasanan, kuka ba ma Allah rance rance mai kyau, kuka ciyar domin Allah. Kun ga wannan gaba, wannan gaba ana karantawa kullum, amma mutane suna ta wuce shi. Ko da an zo an maka bayani ma, wani sai ya ji shi bai yadda ba saboda son zuciyansa, ko bayi da wani dalilin da ya fi wannan. Duk inda Allah ya ce ku yi sadaka, za ku ji an ce fi sabilillahi. Man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, wa zai ba ma Allah rance rance mai kyau, fa yudha'ifuhu, ya riɓanya masa, ko fa yudha'ifuhu lahu ad'afan kasiran, ya riɓanya masa riɓanyi mai yawa. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. To a nan kun gani sai ya ce wa aqraltumullaha qardan hasanan, kuka ba ma Allah rance rance mai kyau, shine kuka yi sadaka. Amma yanzu mutum sai zo ya ce maka ka bani don Annabi Muhammadu. Yanzu aka ce muku ba a bayarwa don Annabi Muhammadu, sai wani ya ce to kaji irinsu, kaji, kaji irinsu, kaji. Kuma Annabi Muhammadu baya ba da lada. Lokacin da za a ba da sadaka, Annabi Muhammadu bai sani ba. Shi kansa Annabi Muhammadu da ya tara al'ummansa yana nema su yi don Allah, ya gaya musu su yi don Allah. Wane ne ɗaya daga cikin ku zai yi domin Allah, ya bayar domin Allah? Man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, wa zai ba mu Allah rance rance mai kyau, fa yudha'ifahu, ya riɓanya masa. Anan ya ce wa aqraltumullaha, Kuka ba ma Allah qardan hasanan, rance mai kyau, shine kuka yi sadaka, kuka ciyar don wa? Don Allah. Don Allah. Mutum ya ce ka ban don Allah, ka bashi. Mutum ya ce don Allah ban, ka bashi. Amma don wani ba a bayarwa. Sai dai dama in kana neman wani abu a wurin wani a raye. Amma in dai mutum zai ce maka ban don Annabi Muhammadu, ka yi tsammanin da ka samu lada, ka ba shi don Annabi Muhammadu, ba ka samu lada ba. In kuma akwai wani wurin karatun da aka ce Annabi ya ce a bayar don shi, a zuwa gaya mana wurin. A'a, maganar don Allah don Annabi, a haɗa da Allah da Annabi, shi ma akwai karatunsa daban. Amma wannan abin da mutane da kamata su fahimta kenan. Ina fata an gane. Allah ce la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, zan kankare muku munanan ayyukanku, wala udkhilannakum, dan shigar da ku, jannatin, aljannoni, tajri min tahtiha al-anharu, wanda koramu ke gudana ƙarƙashinta. Faman kafara, duk wanda ya kafirce, ba da zalika, bayan wannan alkawari da aka faɗa, minkum, daga cikinku, faqad dalla sawa as-sabil, haƙiƙa ya ɓata ɓata wanda yake wato sawa'a sabili, mummunan hanya, ya ɓata a kayan hanya wanda yake ba madaidaiciya ba, ya ɓata hanya wanda yake hanya madaidaiciya, ya karkace daga barin hanya madaidaiciya. Saboda haka idan mutum ya ce maka ban don Annabi Muhammad, kai ka riga ka san yana bara ne, ya san ka ce don Annabi Muhammad saboda ƙaunanka da Annabi Muhammadu, saboda haka bari ka bashi. A to ana yin ibada da ƙaunan Annabi Muhammad, saboda haka zaka iya cewa to gashi na baka don ƙaunata da Annabi Muhammad, saboda Allah ne ya umurce ka ka ƙaunaci Annabi Muhammad, shi hatta wasuli ake yi da shi. Allah ka yi min kaza don ƙaunata da Annabi Muhammad, ya rasu ya Allah. To wannan ana tawassuli da wannan har ayi abun nan, har ayi addu'a kuma Allah ta'ala ya amsa. Ina fata an gane. Amma ka ce na ba ku don Annabi Muhammadu, ina neman shi ya bani ladan, ana bayarwa ne domin Allah. Ina fata an fahimce ni. Na'am, sai Allah ya ce:
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
Fabima naqdihim, yana daga cikin irin warware alkawarin da suke yi, ma za'ida ne, da sai a ce fabi naqdihim, yana daga cikin irin warware alkawarin da suka yi, sai aka ce fabi ma naqdihim, sun warware misaqahum, alkawarin su. Allah ce la'annahum, muka la'ane su, muka tsine musu. Me ake nufi da kalmar la'ana? Me ake nufi da kalmar tsinuwa? Shine abin da ake nufi da shi nisanta mutumin daga rahamar Allah. Allah ya nisanta shi daga rahamarsa, ya zamo ba tausayin Allah, ba jin ƙan Allah, ba rahamar Allah a tattare da wannan mutumin, shine tsinuwa, shine la'ana. Allah ce la'annahum, muka nisanta su daga rahamar mu, muka tsine musu albarka. Waja'alna qulubahum qasiyatan, muka sanya zukatansu ta zamo ta yi tauri, zuciyansu ta bushe, ba ta karkata wurin karɓan imani, ba tausayi a ciki. Yuharrifuna al-kalima, har suka zamo suna canja ayoyin Allah, kalmomin Allah a cikin Attaura, kamar sifan Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai a cikin Attaura da waninsa. Amma wa bihi, daga barin inda Allah ta'ala ya sanya shi, suna caccanja shi, suna jujjuya shi. Wana su hazzan, suka bar dukkan wani rabo, min ma zukkiru bihi, na daga abin da aka musu wa'azi da shi. Duk wani abin da aka musu wa'azi da shi suka bari. Daga ciki akwai su bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai suka ce wai ai Annabi annabin Larabawa ne, saboda haka manzon Larabawa ne, ku je ku bi shi. Amma mu kan Annabi Musa shine annabinmu.
Amma ku sani kuma a cikin nan mu akwai Allah a tattare da mu, saboda akwai ɗan Allah a cikin mu, shine Uzairu. Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah, suka ce wato Uzairu ɗan Allah ne. Allah ta'ala shi ne ce to wannan abin da suka faɗan da wancan abin da suka barin nan da caccanja kalmomi da suka yi cikin littafin attauran nan, la'annahu, shi yasa aka ɗebe musu albarka, aka tsine musu. Wana su hazzan, suka bar dukkan wani rabon min ma zukkiru bihi, na daga abin da aka musu wazi da shi. Wala tazalu, ba ta gushewa ya kai abokin magana, ko kuma kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba a gushewa ta ala kha'inatin minhu, ba yi gushewa za ka ringa tsinkayan ha'inci daga gare su. Allah yana gaya mana Yahudawa suna karya alkawari, Yahudawa ha'inai ne, Yahudawa babu dama ka yi wani abu na amana da su sai sun ci amananka. Yahudawa ana yana cewa babu wani abin da za ka yi abu da su wanda zai zamo abin wato na ci gaba ne, sai sun nakasa abin zuwa kansu su ci su ɗoru a kayinka. Shi yasa ce wala tazalu taqbalu ala kha'inatin minhum, bayu gushewa kana tsinkaya yana bayyana ha'inci daga gare su, yanda suke yin ha'inci akan kansu suke ha'inci mosunsu. Amma yanzu sai ka ga wani ya zauna wa ai shi bature ne, shi na da alƙawari, bature ne shi mai alƙawari ne. Wa haka mutanen mu suka ɗauka. Wa bature ba wani alƙawarin da yake da shi, Allah ne ya faɗa. Yawwa, yana da lokaci. Na ma ka ce ai mutum ne mai alƙawari, mai lokaci, yadda ka san sahabin Annabi. Ai gara ma ka faɗi haka. Wai sai ka ce wai wannan mai alƙawari ne, ai bature ne, ai yana da alƙawari, bature ne, akwai cika lokaci. Kuma Allah ya ce maka ƙarya suke yi, su maha'inai ne, masu karya alƙawari ne, masu cin amana ne, kuma suna cin amana. Ina ma ka ce wannan mutumin fa mutum ne mai lokaci yadda ka san wani sahabi. Ai gara ka faɗi haka. Yanzu nan ka duba ka ga inda abubuwan da yake faruwa a Gaza, inda za ka tabbatar da maganan Allah a wannan gurin, da yara da mata da kowa ma ba su bari ba. Inda mayaƙan suke kuma ba sa yin wuri, inda ainihin mayaƙan suke yi na Hamas ɗin ba sa gurin, sai 'yan Hamas ɗin sun neme su ko sun je sun tsare su a inda za su shigo garin ina ne Gaza ɗin. Amma duk wani wuri, duk wani gurin da za su cuci musulmi da yara da me, su rusa kasuwa, su rusa gida, su rusa masallaci, su rusa anguwa, wa'annan guraren suke tabi. Amma ainihin inda mayaƙan Hamas ɗin suke yi ba sa zuwa gurin, sai suna tura jirage kawai. To haka ne, Allah ka karfa musulunci da musulmai. Allah ta'ala ya ce baya gushewa kana tsinkaya yana bayyana maka ala ha'inatin minhum, akayin ha'inci daga gare su, illa qalilan minhum. Sai Allah ce sai yan kaɗan daga cikinsu. Akwai wani ana kiransa Abdullahi bin Salam da jama'ansa, shi ba Yahudi ne, ya karanta littafin Yahudanci sosai, ma'ana ya karanta Taura, ya san sifan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala yana cewa shi ya ce, Allah ta'ala na cewa ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahu, sun san Annabi kamar yadda suka san ‘ya'yayensu. Ya ce shi wallahi ya san Annabi sallallahu alaihi wasallama fiye da yadda ya san ɗansa, domin ya san sifan manzon Allah a littafin Allah fiye da yadda kafin ya haifi ɗansa tukunna ya san ɗansa, fiye da yadda ya san ɗansa, don sai da ya haifi ɗansa ya san shi. Amma ya san sifan Annabi tun kafin Annabi bai zo ba. Don haka ya yi imani, ya musulunta, waɗanda suke tare da shi almajiransa suka musulunta, suka bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ce fa'afu anhum, ka kauda kai barin su, wasfa, ka musu rangwame, wasfa, ka kauda kai a kayin su, fa'afu anhum, ka musu rangwame, wasfa, ka kauda kai, inna Allah yuhibbul musinin, Allah yana son masu kyautatawa. Sai Allah ya ce
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Allah ta'ala ya ce wa minal ladzina qalu ko wa minal ladzina qalu, lalle na daga cikin waɗannan da suka ce inna nasara, mu nasara ne. Wannan kalma ta nasara ta fito ne da ainihin kalman da suke ce nahanu ansarullahi, mu masu taimakon Allah ne, wa ahibba'uhu, ko muna son Allah. To wannan kalman cewa wai su ɗinnan su ansarullahi ne, da wannan kalmar ne shine nasara ɗin. Suka ce wa minal ladzina qalu inna nasara, mu nasara ne, wato suna dangana kansu da cewa nahanu ansarullahi. Allah ce a hazna misaqahum, muka riki alƙawari da su, fana su hazzan, sai ya zamo sun manta rabon min ma zukiru bihi, daga abin da aka musu wa'azi da shi cikin Injila. Kaga Yahudu a can yadda Allah ya bada labari irin alkawarin da ya ɗauka da su, da irin warware alkawarin da suka yi, da mantawan dukkan abin da aka musu wa'azi da shi cikin littafin Attaura. To ga nasara waɗanda suke ikirarin suna bin Annabi Isa alaihi salam, suna bin Masihu. Allah ce su ma haka sun manta duk wani abin da aka musu wa'azi da shi cikin littafin Injila, sai ya zamo addininsu addinin caci faɗi. Domin Yahudu Allah ya musu shaidan ilimi, su suna da ilimi, Allah ya musu shaida suna da ilimi, amma suna amfani da iliminsu gurin cutar da al'umma, suna amfani da iliminsu domin ɓatar da al'umma. Shi yasa ce gairil magdubi alaihim, banda wanda ka yi hushi a kayinsu, su ne Yahudawa, wala dallin, sai ce kuma da wa'annan ɓatattu, su ne nasara. Su kan ɓatattu ne kawai, saboda yawanci addinin da suke yi caci faɗi ne, ƙire ne kawai. Abinda manya-manyan su suka ga kawai haka ya dace, to sai su tsara musu kawai a haka da a tafi da sauran addini. Allah ta'ala ya ce a garainahum, mun dulmuyar da su, shine a garainahum, mun afkar a tsakaninsu, bainahum, a garaina shine auqa'ana, mun afkar, bainahum tsakaninsu, al'adawata gaba, wal bagaba da ƙiyayya, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar kiyama. Idan wannan mai bautan Buda ne, masu bautan Buda masu bautan mutane ne. In ka ji an ce bautan Buda, to wani mutum ne akan ajiye shi, ko wani tsoho wanda ya yankwane, a ringa sassaka masa abubuwan fulawa, a sa waɗansu riguna, a riƙe wani ƙaton abu kamar calbi, mashi ake ibada. Da masu bautan gunki wanda sukan saka gunki, da masu bautan shanu, da masu bautan cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, da masu bautan cewa Uzairu ɗan Allah ne, su ne Yahudawa, da kowa ma da wanda bayi bautan komai. Idan faɗa ya tashi abu da musulmi, sukan dunkule wuri guda su yaƙi musulmi ne. Wannan haka ne ka'idan take. Amma kuma idan faɗa ya tashi a tsakaninsu, faɗa a tsakaninsu babu kyau. Ba'asuhum bainahum shadidun, faɗa a tsakaninsu na da tsanani, in ji Allah. Tahasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Da kai tsammanin zuciyansu wuri guda sun dunkule ne, ƙarya ne, daban-daban zuciyansu, kowa da inda yake. Kafin a fara faɗan Gazan nan, ai Yahudawa suna ta rushe coci-cocin Kirista, suna dukansu, suna kulle su, suna kama su, suna ɗaure su. Ko ba haka aka yi ba? Haka ne aka yi kafin Gaza su kai a fara faɗan wannan Gaza ne. Amma da aka fara faɗan Gaza, sai ya zamo hatta kuma su Kiristan da Yahudun suke musu wannan, sai zamo suna goyon bayan Yahudawa a kayan Gaza. Saboda me? Saboda Gazan musulmai ne. Wannan ka'ida kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ake cewa matukan kuka ga kafirai a cikin ku suna samun nasara, yace to masu hankalin cikin ku su dawo baya, su je su zauna, su nitsu, su kalla tafiyan da su samu a ciki akwai waɗansu musulmai wanda suke taimaka musu. Babu yanda da a yi kafiri ya samu nasara a kayan musulmi in ba da taimakon musulmi ba. Wannan ka duba cikin Jami'ul Matun, akwai wani hadisi, dogon hadisi, da ka ga haka. Allah ta'ala ya kare mu.
Allah ya ce fa agaraina, sai muka afkar, bainahum, tsakaninsu, al'adawata, gaba, wal bagaba, da ƙiyayya, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar ƙiyama. Amma wa sawfa yunabbi'uhumullahu, da sannu Allah dai ba su labari a gidan lahira, bima kanu yasna'un, daga abin da suka aikata, zai yi sakamako ma kowane ɗaya daga cikinsu da aikinsa. Sai Allah ya ce:
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ahlal kitabi, ya ku Yahudu da Nasara, qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzonmu ya zo muku, shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, yubayyinu lakum, yana muku bayanin, kasiran, mafi yawancin, mimma kuntum tukhfuna, abin da kuka ɓoye wanda ba ku bayyana ba, min alkitabi, daga littafin Attaura ko Injila. Kaman a cikin littafin Injila da Attaura akwai cewa wanda ya yi zina yana da aure jefe shi ake a kashe shi, sai su ɓoye wannan, ba su fitar da shi. Akwai sifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akwai ishara da Annabi Musa ya yi a cikin littafin Injila da yake cewa akwai manzo da zai zo a bayana, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmadu. Sun ɓoye wannan da dai makamantan irin wannan. To wannan abun fa shi yasa kuka ga tsarin constitution namu na nan akwai shari'a a ciki amma babu hudud, saboda duk sun cire wannan abu. Ba mutum ba zai sata a yanke masa hannu ba, mutum ba zai kashe a kashe shi ba, haka ne, mutum ba zai yi zina a masa bulala in bai taɓa aure ba, ko a mata bulala, ko a jefe shi ko a jefe ta ba. Daga cikin tsare-tsaren Yahudawa kenan. To dama idan an cire irin wa'annan abubuwa, dama fitina yakan zo ban ƙasa. Dama su abin da suke so kenan. Don abin da ya shafi maganan auren jinsin nan dama daga gurinsu ne. Babban damuwansu shine halalta zina, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ƙarshen zamani da a samu yastahilluna al-hirra wal harira wal khumur, suna halalta tufafin alharini, suna halalta zina, kuma suna halalta giya. Kaga giya ne sai a halalta shi. Haka ne, mutum kaga yayi abu, ya je yayi kurkura, ya faɗi, ya yi kashi, ya bugu, ya rasa inda dai an shiga da shi gida, ya ce wai kurkura ne kawai, kuma giya ya sha. Inda dai mutu a wannan hali, wallahi da ya mutu yana mai shan giya, sai a ce ai kurkura ne, kuma giya ne, wallahi giya ne. To an zo lokacin da ake halalta irin wayannan. Haramun ne yayi, giya ne. Duk abin da zaka sha shi ka birkice har kai kashi har a taru a kanka, wannan ai giya ne. Kullu hamrin ko kullu muskirin hamrun, duk abin da ke bugarwa giya ne. Wa kullu hamrin muskirin, duk wani giya kuma na bugarwa, ko ba haka ba ne? To kaga ana halalta wannan. To sai kuma zina, ana halalta zina. Yanzu misali, in ma ba dun yanzu da mutanenmu Allah ya sa, saboda Allah ya mana gamon katar ɗin da Allah ba zai kama mu da azabansa ba, muka yadda da cewa a yi 'yan kwamiti a cikin anguwa domin ladabtar da yara da kaudar da masu ɓarna ba. Amma sai ka zo ka ga yarinyan gidan wani a cikin lungu ana hira da ita, wata kila ma ka zo ka samu zaninta a kafaɗan saurayinta, sai ka wuce ka ce ka ga yaran nan. Yanzu babu dama ka faɗa, shikenan sai dai ka je gefe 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 kana faɗa, kuma kai ka sa abin da take aikatawa.
Bayyanar da zina fa ake yi fa. Wannan fa ina gaya muku cikin anguwanni kenan, banda wanda kuma ƙarara gashi suna faɗa a fili su ɗin su ne mazinatan ne. To daman babban abin da Yahudawa suke so kenan. To kuma yanzu da ƙarfi da yaji ana so a fitar da abin da ya shafi auren jinsi. Kuna kallo yanzu a cikin social media wanda suke fitowa su da gaske su 'yan daudu ne, sun ma caccanje kansu da maganganunsu da irin sifansu duk da mu'amalansu irin na mata, su 'yan daudu ne. Yana wannan ɗan daudu ne, ka riga ka san ɗan luwaɗi ne, ɗan luwaɗi ne. Haka kuma waɗansu a fili suna fitowa suna ce su 'yan maɗigo ne. Da wata wanda aka kama ta har aka bata wata 6 aka mata tara, tana gidan furzin yanzu, ta ce ita in da ka aure ta ma sai dai ka aura mata matanta, ita ma ta auro nata matan, sa'an nan tukunna da sharaɗin haka tukunna ita ka aure ta. A fili da fili ba suna faɗa muku cewa su 'yan maɗigo ne. Ana cikin haɗari fa, ana cikin haɗari, babban haɗari sosai sosai, ana cikin haɗari. Allah ta'ala ya kare mu. Allah ta'ala ya ce to manzonmu ya zo muku yana muku bayani, ko yubayyinu lakum kasiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi, na daga abin da kuka ɓoye a cikin littafi, wa yafu an kasirin, kuma yana rangwame a kayan abubuwa da yawa wanda Allah ta'ala ya ɗaga hukunce hukuncensa. Qad ja'akum min Allahi nurun, haƙiƙa haske ya zo muku daga Allah, shine wanda zai zo ya haskaka muku duniya, ya kawar muku da duhun kafirci, ya kawo muku hasken imani, ya canja ku daga mugagen al'adu zuwa kan hanyar shari'a na musulunci, ya kawar da ku daga dauɗa da dotti, ya kawo muku tsarki da imani da kuma aikin ƙwarai. Shine wannan nurun ɗin, shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa kitabun mubinun, da littafi mai bayani shine Alqur'ani. Gashi nan ya zo, babu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bari bai yi bayani ba. Ma farratna fil qur'ani min shay'in, ba bar wani abu ba cikin Alqur'ani sai da Allah ta'ala yayi bayanin sa. Ya hadibihi, Allah yana shiryarwa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko da littafin nan ma Allah na shiryar da manittaba ridwanahu, wanda ya bi hanyar, wato ya bi hanyar yardan Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi imani. Idan ya yi imani ya gaskata, Allah ta'ala yana ƙara buɗe ƙirazansu da hasken imani, suna ƙara fahimtar addinin musulunci. Allah ce subulas salami, hanya kenan wanda take na kuɓuta. Ita me? Ita musulunci hanyar tsira, hanyar da da ka bi ka kuɓuta, hanyar da da ka bi ka tsira, dariqus salamati. Wa yukhrijuhum, yana fitar da su min zulumati, daga dufannin kafirci, ila nuri, zuwa ga hasken imani. Yanzu idan ka duba, za ka ga wanda ba musulmi ba, ba musulma ba, za ka ga ta kai shekara 60, saboda ta saba fita tsirara, sai ka ga ta fito da ɗan wani siket can ƙasa da ɗan wani riga, ta ɗan kanta babu komi a kayin kanta, tana tafiya da ƙyar. To yanzu kai in ka duba sai ka ga yanzu to Allah, yanzu a ce kai mamanka ta fito haka ko ‘yarka ta fito haka, sai ka ga ba za ka so haka ba. Musulunci kayan tsafta ne, musulunci kayan tsafta ne. Mace ta lulluɓe jikinta, wai abin da suke ikirari cewa to idan mace ta lulluɓe jikinta ina za a ganta har ta samu masoya? To su ko ba su sani ba, idan mace yanzu ta lulluɓe jikinta, mu a gurinmu ta fi ba mu sha'awa akan wanda bata lulluɓe jikinta ba. Domin wanda ta lulluɓe jikinta yanzu ta saka himar a jikinta, bata sa gele a jikinta ba, ta lulluɓe jikinta ta sa himar a jikinta, to wannan macen ta fi ba mu daman mu ga cewa inda a ce da mu samu aure, irin wannan matan da mu aura, domin mu muna nema ma 'ya'yanmu iyaye ne na gari, ba wanda za ta fito tsirara tsirara tana tafiya ba. Ba shi ne ke ba da sha'awa a ce wai wannan zai sa ka neme ta ka aure ta ba. Akwai 'yan mata wanda in suka sa sutura a jikinsu ka san wayannan 'yan mata ne.
Akwai matan aure yanda suke fitowa, in sun fito ka san wa'annan matan aure ne. To amma su suna ganin ba haka ba ne. Saboda me yasa? Saboda yahudanci, saboda shedananci. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Allah ce subulas salami wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana fitar da su daga tufannin kafirci zuwa ga hasken imani, bi iznihi, da izinin Allah. Wa yahdihim, yana shiryar da su, ila siratin mustaqim, zuwa hanya madaidaiciya, ita ce hanya na addinin musulunci. Karanta wannan aya sai.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا؟ ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما، يخلق ما يشاء، والله على كل شيء قدير. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم؟ بل أنتم بشر ممن خلق، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما، وإليه المصير.
Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa masih ibn Maryam. Haƙiƙa sun kafirce, sun yi nesa da Allah waɗanda suka ce Masihu Isa ɗan Maryamu Allah ne. Subhanallah. Allah ta'ala ya tsarkaka daga barin ɗa, Allah ya tsarkaka daga barin aboki, Allah ya tsarkaka daga barin mace, Allah ya tsarkaka daga barin abokin shawari. Lokacin da suka sanya Annabi Isa ya zamo abin bauta, su ne ƙabilan Yaqubiyun. Waɗannan duka aƙidarsu ce guda ɗaya cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Ƙul, Allah ya ce ka ce musu, faman yamliku minallahi shay'an, wane ne zai iya tunkuɗe wani abu daga azaban Allah, in arada Allah, in Allah yana nufin an yi hulika Masih na Maryama, ya halakar da Isa ɗan Maryamu, wa ya isa ya hana Allah yin haka? Babu. Ba wanda ya isa ya halaka, ba wanda ya isa ya hana. In Allah yana nufin halakar da Isa ɗan Maryamu, ai babu wanda ya isa ya hana Allah. Wa ummuhu, da ita gyatumarsan, in Allah na nufin halakar da su, wa ya isa ya hana? Kai, Allah ya ce wa man fil ardi jami'an, da wanda suke ban ƙasa na duniya gaba ɗaya, idan Allah yana nufin halakar da su, wa ya isa ya hana halakarwan? Babu. Ashe babu wani wanda yake da mallakan komai in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi kaɗansa ne, ba shi da abokin tarayya, bayi da mai kama da shi, sa'an nan bayi da mai taimakonsa, sa'an nan kuma shi ne shi kaɗansa wanda ake nufinsa da ibada shi kaɗai. Saboda haka Allah bayi da ɗa, Allah bai taɓa tunanin ɗa ba. Ya Allah yana nufin ya samu ɗa, ya riƙe ɗa, da Allah ya riƙa daga waɗanda suke gurinsa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wani suna. Saboda haka walillahi mulku samawati wal ardi, ku gane cewa Allah shi ke da mallakan sammai da ƙasai. Kowane abu mallakan Allah ne, halittan Allah ne, bayin Allah ne, babu ɗan Allah ko guda ɗaya a ciki. Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasan duka na Allah ne. Ya khaluqu ma yasha'u, Allah shi ke halittan abin da ya ga dama. Don haka shi yasa ya halicci Annabi Isa alaihi salam da uwa kawai, babu uba. Kuma shi yasa yayi Annabi Adamu alaihi salam babu uba babu uwa. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake yi, yana halittan abin da ya ga dama ne. Wannan ma sha'ansa ne, ikonsa ne, kuma yana yi ne domin a ƙara imani. Shi ma Annabi Isan da bakinsa ya ce shi bawan Allah ne, shi da kansa ya faɗa. Wallahu ala kulli shay'in qadir, lalle Allah yana da iko a kayin komai.
Daga cikin ikon Allah shine zai iya halaka Annabi Isa, zai iya halaka gyatumarsa, zai iya halaka duk wanda ke ban ƙasa, kuma babu wanda ya isa ya bijiro ya ce ma Allah don menene. Wa qalatil yahudu wan nasara, Allah ce Yahudawa da Nasara suka ce, nahnu abna'ullahi, mu ɗin nan mu ne ƴaƴan Allah, mu kaman ƴaƴan Allah ne wurin kusanci da Allah, kaman wurin masauki, kaman yadda Allah yake tausayin su, wai yake son su, da yadda suke tsananin kwaɗayi da bege zuwa ga Allah subhanahu wataala, wai su kaman ƴaƴan Allah ne. To Allah ya ce musu, in ku ƴaƴan Allah ne, to fatamannawul mauta in kuntum sadiqin, ku yi burin ku mutu in ku masu gaskiya ne. Hanyar da za ku je ku samu Allah, hanyar da za ku je ku samu aljanna, shine hanyar shine sai an mutu. Yanzu kamar misali, ka ce kana so ka je Kano, shikenan sai ka kama hanyar Jos, ai Jos za ka tafi ba Kano ba. Don kana so ka je Kano, ka kama hanyar Kano. Tunda ku ‘'ya'yan Allah ne, kuna son sa, kuna son kusanci da shi, kuna begen Allah, kun ce kuma babu wanda Allah zai saka shi a aljanna sai ku. Kuka ce lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, babu mai shiga aljanna sai wanda ya zamo ba yahude ko ba nasare. To tunda haka ne, ku yi burin ku mutu, babu inda za ku je ku samu aljanna ku shiga sai kun mutu. Kamar yadda ba zai yiwu a ce ka ganka kawai a wani gari baka tafi garin ba, to hanyar tafiyan da za ka je ka samu aljanna shine hanyar mutuwa. To kai burin ku yi burin ku mutu. Allah ce walan yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, ba za su taɓa burin mutuwa ba saboda abin da hannuwansu ta gabatar, sun san ƙarya suke yi. Yahudawa ba jahilai ba ne. Yahudawa suna da ilimi, Allah ya yi shaidan ilimi a kansu, Allah ya musu shaidan ilimi, Allah ya ba su hikima, Allah ya ba su fasaha, Allah ya ba su abubuwa da yawa na ilimi, amma canja shi ne suke yi domin yaƙan addinin Allah. Ya alamuna ya alim ko ya alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum gafilun. Haka Allah ya faɗa. Sun sani, Allah ya ba su ilimi, don haka sai suna cewa wai su ɗin nan ƴaƴan Allah ne. To Allah ya ce kun dai ku ƴaƴansa ne, to ku yi burin ku mutu ku je gare shi. Ba za su iya ba. Allah ta'ala ce kul, ka gaya musu ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, falima yu'adhibukum bi dhunubikum, me yasa Allah yake muku azaba da laifuffukan ku? In dai gaskiya kuke yi, ai uba ba zai yi azaba ma ɗansa ba, masoyi ba zai yi azaba wa masoyinsa ba. Kuma gashi an muku azaba a duniya, an kakkashe ku, an kakkama ku, me yasa? To ku ƙarya kuke, ku ba 'ya'yan Allah ba ne. Bal antum basharun, bari kawai ku mutane ne, mimman khalaqa, daga cikin jumlan mutanen da Allah ya halitta, sai dai ku masu taurin kai ne. Kuma ka san wani abu, duka kabilan Yahudawa fa 'yan kaɗan ne a duniya, kaɗan ne su, 'yan kaɗan ne, ƙabilansu ba su da yawa. Ka yi bincike ka gani, ƙabilansu kaɗan ne, amma Allah ya saka tsananin fitina sosai a tattare da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya yi magana abin da zai faru a ƙarshen duniya ta wayannan guraren gabas ɗin a kayan Yahudu. Kaɗan ne, amma su fitinannu ne, ko babu abin da suke gaba da shi banda musulunci. Balbari Allah ya ce antum basharun mimman khalaqa, ko kuna cikin jumlan mutane ne daga cikin waɗanda Allah ya halitta. Ku ɗin nan abin da ke samun mutane na samun ku, abin da ke samun ku na samun mutane, abin da ke gare ku na game da mutane, abin da ke game da mutane na game da ku. Saboda haka ba ku da wani bambanci. Ya gafiru liman yasha'u, Allah na gafarta ma wanda ya so gafara, wa yu'azzibu man yasha'u, na azaba ma wanda ya ga dama ya masa azaba. Babu mai bijirowa ya ce wa Allah don me yasa kai azaba ma wani. Walillahi mulku samawati wal ard, lalle mallakan sammai da kasai ya tabbata na hannun Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, wa ilaihil masir, makoma gaba ɗaya yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah da mu tsaya nan. Inda na faɗa daidai, ni da ku duka Allah ya haɗa mu cikin ladan. Wanda na yi kuskure, Allah ta'ala ya yafe mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la na'am. Na'am.
Tambayan da yake yi, addu'an da mutum zai yi in yayi alwala bayan.